Watannin baya ko shekara ɗaya mun samu ziyara daga Dr. Nazifi Yunus Jos. Sai muka yi sallar Juma'a a masallacin Juma'a Sultan Bello. To bayan an fito sai ce, ku mutanen Kaduna ku gode ma Allah har kuna yin sallar Juma'a. To a sallar Juma'an gwamna ya zo. Sai yake sha'awan cewa su a Jos ba su san irin wannan ni'ima ba, a ce ku yi sallah tare da shugabanninku irin wannan na sama baki ɗaya. To mafi yawa za ka ga kamar musamman malami idan yana arewa zalla, inda za a ce maka kusan duk musulmai ne, to wani lokaci sai ga fatawar shi na zama daban da malamin da ya fito a irin inda ake rabi da rabi. Ka gane wani magana da yawa zamu da ke Kaduna, da yake yanzu malam ka kawo ziyara ne a Kaduna, a Kaduna ne za mu yi magana. To ka ɗauki ciwon da kai mazaunin Kaduna ne, idan aka samu saɓani a Kaduna, musamman rikicin addini, to akan mance da wata ƙungiya a lokacin kawai addini an dai kamar misali wanda ba musulmai ba ne suka tunkari musulmai, to musulman ne kwata suke ƙoƙari su bai da radi, sai dai an gama rikici, ka gane, sai a ji to wannan izala yake, wannan dariƙa yake, wannan shi'a yake, wannan kaza ne. To malam, kwatankwacin wannan ƙalubale shine nake gani ya kai kallon sa da yadda malamai ba sa duba shi tsakanin matsalar Iran, sai kaga wani har yanzu shi kawai shi'a yake kallo ba musuluncin ba.
Da babu shakka za mu samu musulmai akwai waɗanda suke ainihin ƙarfafa Iran, suke mata addu'a kuma suke tare da ita, ganin cewa ƙasa ce ta musulmai. Akwai wanda kuma musulman ne amma suna ganin saboda saɓani na fahimta tsakaninsu da gwamnatin Iran, cewa galibin su shi'a ne, wasu suna ga bai ma kamata a yi supporting ɗinsu ko da ta hanyar addu'a ba. To kaga wannan abu ne da yake ba ra'ayi na ya kamata a ɗauka, ba ra'ayinka ba. Ya kamata duk wanda yake da ra'ayi akan wannan ya zama da me ya kafa hujja. Musulmi baya rayuwa akan son zuciya. Abin da nake nufi shine, farko dai Alkur'ani, Allah subhanahu wataala ya hore mu, ya ja kunnen mu cewa wajibi mu zama masu adalci. Allah subhanahu wataala cikin Suratul Ma'ida yake cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ku masu imani, ku kasance masu tsayuwa ga Allah bisa adalci, ku zama masu shaidawa bisa har masu wanda suka ce ma'ana ku zama ƙa'ilina bisidqi, masu faɗin gaskiya da tabbatar da gaskiya da inda take. Kuma Allah ya ce: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu." Kar ku yadda kiyayyar wasu mutane ta hana ku ku kasa adalci. Sai Allah ya ce: "I'dilu", ku yi adalci, "huwa aqrabu littaqwa", shi yafi kusa da tsoron Allah. Adalci shi ke kusa da tsoron Allah. Sai Allah ya ce: "Wattaqullah inna Allah khabirun ma ta'malun." Ku ji tsoron Allah, Allah masani da akan abin da kuke aikata. To matsalar ba ta shi'a ce ba ko kuma ta ahlus sunna, matsala ce ta musulunci. Dole ne mutum ko ya ki ko ya so, dole yarda cewa shi'a dole a matsayin mai musulmai suke. Kuma abin da ya kamata mutane su dinga fahimta shine ita kanta gwamnatin Iran ɗin, su shi'a kashe-kashe suke da shi. Ma'ana ba kowane ɗan shi'a ne ya yi imani da abun da kai yake damun ka na zagin sahabbai ba. To a babi na adalci ba zai ka haɗa suka musu gudun kuɗin goro.
Goro ba, gaskiya.
Kuma kasantuwar mutum musulmi yana da baragurbiyar akida ko yana da fahimta mara kyau baya kore shi a musulunci gaba ɗaya. Sannan kuma kai komun lalacewa ya fi kusa da kai dan cikin gida ne. Musulmi ne akan wanda yake shi kafiri ne. Wani malami ya yi wata magana wadda naga akwai hankali a ciki. Ya ce ko burkutu mutum ya sha, ko giyar wake ka sha, kai ka san ba za ka nemo addinin musulunci a Isra'ila ba. Ba za ka nemo shi a Amerika ba. Dole dai a Iran din za ka dawo ka nemo shi. To don me yasa za mu bari wasu ƙasashe ko wasu mutane saboda wata fahimtar su kawai ta siyasar duniya su sa mu dinga jin wannan da suke musulmai, wanda suka yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wanda muka yarda muna haɗa alƙibla da su, wai yau a ce saboda suna faɗa da Yahudawan da kai Wa'annan Yahudun dai su ne Qur'ani ya ambata, baka da wasu Yahudun ba su.
Sallallahu alaihi wasallam,
Wannan kafirai makiya musuluncin su ne dai Amerika din da Isra'ila, su din ne dai. A ce yau wai musulmi na faɗa da su, wai ka koma kana goyon bayan Isra'ila ko Amerika, wai da sunan cewa wai sun fi kusa da kai akan wa'annan wanda suke musulmai yan uwa. Kai kanka, kai da kake magana ma, ka san ba gaskiya kake kuma ba adalci kake ba.
Doktor, ba na tare lumfashinka ba, kusan ina ganin sakatare ne na daga cikinsu, ko Isra'ila ko Amerika, ya faɗa inda yake cewa ko Shi'a ko Sunni kake, su dai ko su Yawa, su duk musulmi, su ko su makiyansu ne.
Yakin naka ne. Wanda ake cewa yau gidan soja na Amerika ma, ba a taɓa ɗaura sojojin Amerika akan faɗa na aƙida da addini ba kamar wannan kara. Ai masu fitar da irin fidda wasu na cin tasrib, kamar irin labarai na ɓoye daga cikin sojojin Amerika, akwai wanda suke faɗa da suna yaƙi yaƙi ne kamar na harkar tattalin arziki da mamaya da sauransu, amma yanzu ana sa musu a cikin su cewa wannan faɗan fa na addini ne, su da kansu kafiran da suke. To idan kafirin da ke faɗa da wa'annan a matsayin yana kare kafirci ne, yana so rusa musulunci, to wace hujja kake da shi kai da zaka kwaye wa musuluncin ka baya? Ai babu wani dalili, malam. Sannan bayan wannan, waɗannan mutanen Iran din dai, ko kana so ko baka so, da su aka kafa musuluncin nan. Kuma sun ba da gudunmawa da kaso mai tsoka. Akwai hadisi wanda yana nan Bukhari da Muslim da hanyoyi daban-daban, lafuza daban-daban, wanda Imam Muhammad da kansa ya rawaice shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law kana al-iman inda surayya, a wata riwaya law kana al-ilm, a wata riwaya law kana ad-din inda surayya, latanawalahu rijalun min Faris. Cewa idan da imanin nan, wannan addinin musulunci, da yana can surayya, can tauraruwa ta sama, to da wasu mutane daga mutanen Faris nan da sun iya samu shi. Har ma malamai wurin fassarar aya wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum, suka ce sababul wurud na hadisin shine wannan ayar, cewa in kuka juya wa Allah baya, Allah zai canza wasu da wanda ba ku ba, kuma ba za su zama irin ku ba.
summa la
An ce maza sallama ya dafa kafadar Salmanul Farisi.
Ko mutumin Iran ne?
Kwarai da gaske. Ya ce wannan yana cikin su, ko ya ce rijalun min qaumi hada, cewa mutane daga mutanen wannan mutum. To abin da zai nuna maka haka shine, ko ya tabbatar maka da gaskiyar magana maza sallama, wasu wa suka yi hidima ga musulunci? Musulunci ba Laraba kaɗai suka kafa shi. Babu shakka Laraba sun ba da gudunmawa, amma a ajin suka zo suka tallafa wa addini. Yanzu Imam Bukhari, Imam Muslim, duka yan Faris ne.
Eh?
Kwarai da gaske, manyan malamai na musulunci nan da kake ji, na lugha da na addini da duk, zaka samu yawancin su ajin ne, kuma yawanci yan Faris ne, mutane masu himma ƙwarai da gaske. To wannan ina faɗa ne a babi na adalci, a babin adalci. Yanzu malaman lugha ka ɗauka, in ba Imam Khalil bin Ahmad al-Farahidi ba, ai babu Larabi kusa. Su Siboyi zuwa da kake duka ba Laraba ba ne, yan can yankin ne. To saboda haka malam, in ana magana ta adalci, bai kamata muna rufe idan mu daga adalci. Kuma yau idan ka ɗauki ƙasashen Laraba wannan wanda muke tare da su a sunna din, abin takaici ne abin da yake faruwa. A ce malam, makocinka zai ba wa makiyinka dama ya zo ya aje makami ya dinga harbin gidanka. Yaya za ka yi?
Kuma idan aka gama da wannan, aka yi galaba akan su, saura akan ku za a dawo fa.
Ka ɗau matsalan nan gaba ɗaya, a ce duka da mu da Shi'a, misali na ce mu ahli sunna mun yarda da Shi'a, babbar damuwar mu shine matsala ta Palestine. Ya za a yanta Kudus? Ya za a ceto innan al'ummar da aka musu mamaya, yau ake gallaza musu, ake kashe su kisan kiyashi? Dan girman Allah malam, da hanyar da yau Iran take bi, wanda kowa duniya da makiyinta da masoyinta ya da cewa ta kalta kai, Aka kashe mata shugabanni, da hanyar da Iran yau take bi, da hanyar da su yau Larabawan suke bi na bawa Amerika dama ta kafa ka'idoji na soja a ƙasashen ta, wane ne ya ɗauko hanyar da za ta taimaki musulunci?
Gaskiya ne.
Waye ɗauko hanyar da za ta harrara Aksa ɗin? Bai wa kanmu adalci. Adalci baya buƙatar ka gamsar da wani, kawai ka faɗi gaskiya, wanda ya ga zai iya ɗauka zai biya bi. Kai kaɗai ka zo duniya, ka za kuma ga Allah su.
Wallahi gaskiya.
Saboda haka mu daina propaganda, mu daina ɓata wasu mutane akan abin da ba gaskiya ba. To wannan ita ce matsalar mu yau. Shi ne kake gani malamai ana ta da wurwuri, wani ya yi magana ya zo ya warware. Eh, babu shakka ba mu tare da su a aƙidar su ta zagin sahabbai, amma kuma dole musu adalci, ba dukkan su ba ne. Da yawa malaman su, hatta Ayatullahi, akwai wanda suka fito suka kari, suka kore, suka Abin nan, korewa kansu wannan aƙida ta zagin sahabbai da kafirta su. Saboda mu a wurin Ahlus Sunna, wanda ya kafirta sahabbai, musamman wanda Allah Ta'ala da kansa ya tsarkake su, yanzu kamar qadiyya ta Sayyidatu Aisha radiyallahu anha, ai duk wanda ya kafirta ta ko ya jingina mata fasha, ai kafiri ne. Me yasa ya zama kafiri? Saboda yana mai ƙaryata Alqur'ani. Allah sai da ya sauke ayoyi guda 10 akan barrantar da ita da tsarkake ta. To idan ka zo ka duk ba Sayyidatu Aisha, duk wanda ya ƙaryata Qur'ani da saninsa, ya san Qur'ani ne, ai ya zama kafiri. To wannan ita ce matsala, ka gane ko? To amma wanda bai tabbatar da wannan kafirci ba, ka iya ce maka kafiri. Kuma aqidar su wannan tasu ce. Kuma kamar maganar da kai a muqaddima shine, mu musulmi ya kamata mu yi wa kanmu alam nashara. Idan akwai matsala da ta zo ta haɗa mu, mu yi haƙuri a cikin gidan musulunci mu haɗa kanmu. Amma yanzu in mun gama da wancan matsala tsakanin mu, gyara wa juna fahimta. A musulunci haka yake. Sahabbai da kansu sun samu saɓani tsakaninsu, amma kullum Allah Ta'ala ya riga ya ba mu mafita. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. So da haka matsala ita ce, idan na samu saɓani da kai, mu koma ga Qur'ani, mu koma ga hadisin warware. Ba san zuciya ba, ka zage ko in zage ka.
Gaskiya ne.